Ka tambayi mutum, kar ka tambayi halin aboki, dubi halin abokin. Ai aboki yana tafiya ne da mai hali irin nasa. Wannan karin magana ya dace da ayar Alƙur'ani. Shi yasa Allah maɗaukaki ce in ba ku bari ba, innakum izan misluhum, da ku da su kun zama ɗaya. Saboda haka ba zai taɓa yiwuwa ka zauna da aboki kafiri, amininka na kud da kud kafiri ne, ka ce ai akwai amana a tsakaninku. Lala, Allah bai yadda ba. Ba daidai ba ne ka zauna da mutumin da ka tabbata fasiki ne, amma ya zama shine abokinka. Ba daidai ba ne ka zauna da mutumin da ka tabbata aqidarsa ba ta kware ba ne, kuma ka yadda akan shine zai zama abokinka, ka kuma san cewa wannan aqidarsa ta bata ce. Saboda haka wannan halaka ne. Kaga aya ta uku, sai aya ta huɗu, Suratul Mujadala, aya ta 22. Allah maɗaukaki ya ce: La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Wannan fa ayar Alqur'ani ne. Allah ya ce, yana gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam: la tajidu qauman, ba za ka taba samun mutane, yu'minuna billahi wal yawmil akhir, in dai suna imani da Allah da ranar ƙarshe. Kaga biyu, in dai imanin na gaskiya ne, sun yarda da Allah, sun yarda akwai ranar ƙarewar duniya, waɗannan ba za ka samu a zukatansu yuwaduna man hadallah, suna son wanda ya saba ma Allah wa rasulahu, ya saba wa manzon Allah, ba za ka samu ba.
Allah ka sa mu dace. Yan uwa, kada ku manta ku yi sharing video ɗin nan ga yan uwa domin su amfana. Sannan za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook da YouTube domin samun sababbin videos da zarar mun ɗaura. Sai mun haɗu a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.